Jama'a, barkanku da saduwa a cikin wannan lokaci na shirin da kuke ƙauna. Barkanku da kasancewa da shirin 77%. Sunana Ed Mike JR, kuma ina farin cikin kasancewa tare da ku. Muna ɗauke da wani abu na musamman gare ku masoya wasannin motsa jiki. Idan ba ku ji labari ba, ana gab da fara gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa a Qatar. Saboda haka, muka haɗu da wasu daga cikin manyan 'yan wasan Afirka yayin da suke shiri domin zuwa ga fagen wannan babbar gasa. Haka kuma muka yi duba akan dalilin da ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suke ganin kuskuren Qatar. Sannan za mu duba waɗanda suka rasa gaɓoɓinsu ke yin fice a wannan kyakkyawan wasa na ƙwallon ƙafa. To, bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Na gode da bugowa. Afirka na alfahari da samun ƙwararrun 'yan wasa a duniya. Mun sani a Afirka babu wata ƙungiya ta taɓa zuwa wasan kusa da na ƙarshe a kofin duniya. Ƙasashe uku ne kacal suka taɓa kaiwa matakin kusa da na ƙarshe. Ƙasar Kamaru 1990, sai ƙasar Senegal a 2000, sai ita kuma Ghana a 2010. Abin sha'awar shine dukkan waɗannan ƙasashe za su wakilci nahiyar Afirka a wannan shekara, har ma da ƙasashen Morocco da kuma Tunisia. Tambayar ita ce, wace ƙasa ce za ta fi yin ƙoƙari kuma ta samu damar lashe kofin duniyar shekarar 2022? Ko zai iya kasancewa ƙasar Senegal ce? Kasancewarta ita ce ta lashe kofin nahiyar Afirka da yake tana da ƙwararren mai horarwa da kuma gogaggun 'yan wasa.
Shin ƙasar Senegal ɗin ce ƙasar da aka fi ƙauna a asirce a gasar kofin duniya ta wannan shekarar? A watan Janairu ne da ya wuce ne ƙasar ta lashe kofin nahiyar Afirka. A shekarar 2002, mai horaswa Aliou Cisse ne ya jagoranci ƙasar Senegal zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya na farko da suka taɓa bugawa. A wancan lokacin ƙungiyarsu ta yi nasara kan Faransa ci 1-0. A zancen da muke yanzu, Cisse shine mai horas da 'yan wasan ƙasar da ya fi kowane daɗewa. Ana yi wa ƙungiyar 'yan wasan ƙasar lakabi da Lions, wanda ta tattara manyan 'yan wasa na duniya a cikinta. Taurarin 'yan wasan ƙwallon ƙafa irin su Sadio Mane, ɗan wasan Everton Idrissa Gueye duk sun fito ne daga makarantar horar da matasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal. Sauran 'yan wasan su ma suna da gogewa sosai, kamar mai tsaron raga Edouard Mendy ko ɗan wasan baya Kalidou Koulibaly.
On se connaît, c'est une famille.
Mun saba da junanmu, mu iyalan juna ne. Manufar ita ce mu gina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Senegal. Don haka mun yi nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa. Idan yaran suka zo nan, suna ji kamar a gida suke.
Gasar Qatar ita ce gasar kofin duniya ta uku ga Senegal. To ko zakarin na Afirka za su ba da mamaki ga gasar kuma su buɗe wani sabon shafi a fagen ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka?
Shin kun taɓa tunanin a shekarar 2022 wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga Afirka za ta lashe kofin duniya? Abubuwa za su sauya, domin dukkanin 'yan Afirka za su mayar da hankali akan ƙwallon ƙafar nahiyar, haka ma dukkanin eja da masu neman 'yan wasa. Sannan kuma manyan zakarun ƙwallon ƙafa za su ce, "Me yake faruwa a Afirka ne? Ya kamata mu je can don zuba jari."
A gaskiya ina da kyakkyawan fatan cewa hakika wannan lokacin na Afirka ne. Ni ɗan ƙasar Ghana ne, hakika ina fata Ghana ta yi nasara. Ina tare da ƙungiyoyin Afirka a koda yaushe, su nake goyon baya dukkansu. Ɗaya daga cikin sauran ƙungiyoyin da za su wakilci nahiyar a Qatar ita ce Kamaru. Suna da al'adar nan ta yin wasan sada zumunta na ƙarshe a gida kafin kowace gasar cin kofin duniya. Mun kasance a wajen wasan a birnin Yawunde kuma mun tambayi magoya baya abin da suke tsammani ga wannan gasa da take karatuwa.
An yi wannan tattaunawa ce ta haƙiƙa game da gasar kofin duniya a cikin filin wasan. Wannan yana nufin duk da hasashen da aka yi, zahiri abin da aka yi a cikin filin wasan shine gaskiyar lamarin. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba, kuma gaskiya kowa da kowa yana son ya lashe gasar kofin duniya.
Na yi imani ƙungiyoyin Afirka za su yi ƙoƙari kuma suna da kyakkyawan fata na lashe kofin duniya. Muna addu'ar Allah ya ba mu nasara har a nan gaba, kuma muna da kyakkyawan fata.
Ina fata 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru za ta yi nasara saboda sun tabbatar mana da cewa za su yi wasa mai kyau. Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Ya kamata su kasance masu nishaɗantarwa kuma su zira ƙwallaye masu yawa saboda mu. Su zira ƙwallo da yawa domin mu.
Eh, haka ne, ina fata Black Star na ƙasar Ghana za su iya ba da tasu gudunmawa ta zira ƙwallaye. Sun samu damar buga gasar cin kofin duniya ne bayan da a wancan karan ba su samu damar zuwa gasar ba a ƙasar Rasha. Babu abin da 'yan ƙasar Ghana suke tsammani daga 'yan wasan su illa bajinta. Emmanuel Agyemang-Badu ya buga wa ƙasar Ghana wasa a gasar cin kofin duniya a shekarar 2014 a ƙasar Brazil. Ya tattauna da wakilinmu Isaac.
Mun gode da kasancewarka a shirin 77% a yau.
Na gode da wannan gayyata.
Ka kasance a gasar cin kofin duniya a baya. Yaya abin yake a yanzu ga 'yan wasan Afirka da suke buga gasar kofin duniya?
Ina ganin wannan shine babban mataki na ɗan ƙwallon ƙafa, kuma a matsayina na ɗan ƙwallon ƙafa wannan shine mafarkin ɗan ƙwallo ya kasance a wajen domin shiga irin wannan gasa. Domin abu ne mai kyau sosai a koda yaushe idan ka samu kanka a wakiltar ƙasarka gaba ɗaya. Don haka idan aka zaɓe ka domin ka je ka wakilci ƙasarka, ƙarin matsayi ne a sana'arka, kuma zai sa ka yi alfahari sosai. Iyalanka ma za su yi alfahari, ƙasarka ma za ta yi alfahari gaba ɗaya. Don haka abu ne mai kyau sosai.
Da ka buga wannan gasar da ƙasar Ghana a 2014, yaya ka ji a wancan lokacin? Domin kuwa shine karo na farko da ka buga gasar kofin duniya.
Eh, na samu kaina cikin yanayi marar daɗi a shekara ta 2010 a wasannin samun gurbi na zira ƙwallaye da yawa. Don haka ina cikin yanayi mai kyau. Na yi tunani a wannan lokacin watakila zan je gasar cin kofin duniya ta farko a gare ni don na ji yadda ake ji. Abin takaici sai na ji ciwo a ƙungiyar Udinese. Don haka ba zan iya zuwa ba, sai na ce har yanzu da ƙuruciyata ina da lokaci, don haka bari na jira wata damar ta zo gare ni. A hankali na yi aiki tukuru kuma sai a shekara ta 2014 ta kasance wannan damar a gare ni, kuma na tafi ƙasar Brazil domin shiga wannan gagarumar gasar kuma na ji daɗi sosai. Aƙalla dai a cikin sana'ata zan yi alfahari da wannan damar.
Me yasa lashe wannan kofin yake da wahala ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka?
Ina ganin sauyawar 'yan wasa a cikin ƙungiyar 'yan wasa na ƙasa shine na ɗaya. Ba mu da haƙurin 'yan wasa su goge kuma su samu irin wannan ƙwarin gwiwar sosai da mayar da hankali domin kai wasan. Kuma muna ci gaba da sauya 'yan wasa da dama, muna sauya abubuwa da dama, shi ma yana ɗaya daga ciki. Amma muhimmin abin game da waɗannan shine tsara abubuwa daban-daban. Na buga wasanni da yawa, ni ganau ne ba jiyau ba, irin jidalin da muka sha wajen tsara abubuwa shine abin lura.
Wani abubuwa ne ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Afirka suke buƙata don buga wannan gasar?
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa ba kamar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ba ne masu zaman kansu da zaka samu 'yan wasa da zaka horar a kowace rana don su san ƙafar juna. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa na zuwa ne saura kwana 4 ko 3, sannan ku yi wasa sai kuma kowa ya tafi. Za ka iya kiran 'yan wasan watakila kuma wasu sun samu raunuka, ba za ka samu su dawo gaba ɗaya ba. Don haka ta fuskar haɗin kai yana da matuƙar wahala sosai. Don haka kana buƙatar ka samo 'yan wasanka daga shekara 17 zuwa 20 a ƙungiyoyi na cikin gida don ka samu matasa 'yan ƙasa da shekara 17.
To, ƙasar Ghana za ta shiga gasar cin kofin duniya ta wannan shekarar, kuma za ta fafata da wasu ƙasashe tare da sauran ƙasashen Afirka guda huɗu. Wacce ce daga ciki a wannan ƙasashen kake ganin za ta kai labari?
Na zaɓi Ghana da Senegal. Ina tunanin suna da ƙwarewa da iyawa da kuma mayar da hankali da za su fafata kuma su ba da mamaki a wannan gasar ta cin kofin duniya.
Me yasa ka ce haka?
To, idan ka dubi ɗaiɗaikun ƙungiyoyi a ko'ina da kyau, sun yi aiki da mai horarwa sama da shekara 7, don haka sun san irin wajen da yake aiki da su. Ya yi aiki da su tsawon lokaci kuma sun saba da juna sosai. Suna iya fahimtar junansu a cikin filin wasa, suna abubuwa masu inganci da dama, suna buga manyan gasa a nahiyoyin Turai. Kuma ba su daɗe da lashe kofin gasar Afirka ba, suna da karsashi sosai.
Wacce ƙungiya ce kake ganin za ta yi abin kirki a wannan gasar?
To, dangane da ƙasa ta dai muna shirin wannan wasan, mun san ranar 24 muna da wasa da ƙasar Portugal, sannan 28 da ƙasar Koriya ta Kudu, sannan a ranar 22 ga watan Disamba mu ƙara da ƙasar Uruguay. Don haka muna yin wannan wasan ɗaya bayan ɗaya ne. Idan muka samu damar tsallake matakin rukuni, Ghana za ta iya zuwa wasan kusa da na ƙarshe. Senegal, eto duk suna da abin da za su iya zuwa wasan kusa da na ƙarshe, kuma ina musu fatan hakan. Idan ma ba wasan kusa da na ƙarshe ba za su iya zuwa a rukunin 'yan 16.
Mun gode da ka samu damar tattaunawa da mu a shirin 77%.
Na gode ƙwarai da gaske, na ji daɗi.
Turkash, wato dai shi ya yi imanin cewa ƙasashen Ghana da Senegal suna da kyakkyawar damar kaiwa ga lagon sauran ƙungiyoyin su wuce matakin wasan kusa da na ƙarshe. Ni ma zan sa kuɗi na akan wannan.
Yanzu bari mu mayar da hankalinmu kan wasu 'yan wasa 'yan asalin Afirka wanda suke buga wasu ƙasashen. Ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies an haife shi ne a ƙasar Ghana, kuma iyayensa 'yan ƙasar Liberia ne da suka gudun hijira sakamakon yaƙin basasa a ƙasarsu, amma ana tsammanin zai buga wa ƙasar Canada ne inda ya rayu tun yana ɗan shekaru 6. Tafiyarsa daga sansanin bakin haure zuwa cin kofin duniya tafiya ce mai ban mamaki.
Tauraron dan wasan Bayern Munich Alphonso Davies ya kusa taka babban matsayi na duniya, wato na fitowa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. An haife shi shekaru 22 da suka wuce a matsayin ɗan gudun hijira daga ƙasar Liberia a ƙasar Ghana. Iyayensa sun zauna a ƙasar Canada a lokacin Alphonso yana ɗan shekara 6. Da farko ya fara wasan ƙwallon ƙafa ne a makaranta, nan da nan kuwa sai ya burge mai horarwa Marco Basiyotun.
Alfonso jagora ne na gari a ciki da kuma wajen fili. Abin da ya fi burge ni shine yadda yake sarrafa ƙwallo, taɓa ƙwallonsa da kuma yadda yake yi a farko, wanda ya kasance abu ne mai ƙayatarwa sosai. Kamar yadda ya kamata a ce an ware shi daga cikin wannan sansani, an sa shi a cikin manyan 'yan wasa saboda yana da damar da zai zama babba.
Technical ability on the ball.
Daga nan kuma burin sai fara cika.
Tafiyar dai mai tsayi ce daga gujewa yaƙi zuwa kasancewa sansanin 'yan gudun hijira.
Bayan da ya cika shekaru 15 sai ya samu ƙwarewa kuma ya zama ɗan ƙasar Canada.
Tafiyar dai mai tsayi ce daga gujewar yaƙi da kuma kasancewa a sansanin gudun hijira da kuma zuwa ƙasar Canada shine abin da muka ƙudurta a matsayinmu na iyalai.
A shekara ta 2019 ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Germany Bayern Munich ta ɗauki wannan matashin haziƙin ɗan wasan.
A 'yan watannin biyun farko ne a kasancewa ta a Bayern Munich na kasance lokaci ne na gogewa a gare ni. Ina ƙoƙarin na saba da abubuwa kasancewa ta matashin ɗan wasa. Duk da dai na san da cewa ba zan kasance ba cikin 'yan wasa zaɓin farko ba.
Yanzu da yake ya zama gogaggen dan wasan da ya fara da ƙungiyar Bayern, ya samu nasarar lashe kofunan dukkanin manyan gasanni da ƙungiyar ke bugawa da suka hada da kofin zakarar nahiyar Turai. Da haka mataki na gaba shine wakiltar ƙasar Canada a gasar cin kofin duniya a ƙasar.
Fatan alkhairi Alphonso Davies. Ba abin mamaki ba ne cewa ƙasarsa ta asali wato Liberia ita ce samar da ɗan wasan farko a nahiyar Afirka da hukumar FIFA ta bawa kambun ɗan wasan da ya fi kowa a duniya wato George Weah. Amma ƙungiyar ƙasar bata taɓa samun gurbin shiga gasar FIFA cin kofin duniya ba, abin da ƙayatarwa ko? A 'yan shekarun nan ba ta samun ƙasar da ta yi ƙaurin suna wajen gudanar da wasan kofin duniya ba kamar Qatar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun soki kwamitin gasar bisa halayyar take nuna wa ma'aikatan baƙin haure a ƙasar da ƙaurin sunan da ta wajen take haƙƙin ɗan Adam. Hatta ƙungiyoyin da za su fafata a gasar duniya sun ƙalubalanci Qatar. Za mu duba yanayin rayuwar 'yan Afirka da suke aiki a ƙasar Qatar ya yake.
Ya kamata a baka dama ka riƙe fasfo ɗinka, sannan a bar ma wayarka a hannunka, kuma bai kamata a karɓe maka su ba. Wannan kuskure ne.
Yin aiki a Qatar, ƙasar da ke karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da za a yi, abu ne da ake jawo hankulan miliyoyin 'yan ma'aikata bakin haure daga kudancin duniya. Saboda suna ƙoƙarin samun abin da za su biya buƙatunsu a ƙasashensu, suna ƙoƙarin gwada sa'arsu a wannan ƙaramar daula da ke gaɓar tekun Fasha. Wannan shine abin da Malcolm Bidal ya yi tunani kuma kafin ya kasance bakon haure ɗan gwagwarmaya ne shi. Wannan ɗan asalin ƙasar Kenyan ya yi aiki a matsayin mai gadi na tsawon shekaru 3 a ƙasar Qatar saboda ya yi ƙorafi game da matsanancin halin rayuwa da yanayin aiki a kafafen sada zumunta. Ya sa aka kama shi kuma aka tsare shi na tsawon wata guda a wani kurkuku na birnin Doha. Ba kuma Malcolm bane kaɗai mutumin da ke ƙoƙarin fito da wannan al'amari ba.
To za ku iya gani da idon ku, nan ce ƙasar Qatar. Kun gani? Nan ne wajen da ma'aikata bakin haure ke shanya tufafinsu, ku gani da idon ku.
Edwin wani ma'aikacin bakon haure a birnin Doha ne ya aika wa DW wannan faifan bidiyon. Mun sauya sunansa kuma mun yi amfani da murya wani wajen furta kalamansa. Tunda bayyana ra'ayoyi na suka na iya zama abu mai haɗari, ba za mu iya tabbatar da zargin da yake ba, amma sun dace da sauran ƙorafe-ƙorafe makamantan hakan.
Mutane bakwai ne suke zaune a wannan ƙaramin ɗakin, a nan suke zaune tare da kayayyakinsu da kayan girkinsu da suturinsu, komai dai nasu yana cikin wannan ɗakin. Za ku ga kyankyasai suna yawo cikin dare, gurin dai baki ɗaya babu tsafta.
Edwin ya kasance yana aikin gadi ne a wani babban gini a Doha, babban birnin Qatar, na tsawon shekaru 3. Kuma ana canjin aiki ne bayan sa'o'i 12. A saƙon murin Edwin ya faɗa mana yadda shugabansa ya masa barazana lokacin da ya so sauya wajen aiki.
In yana so sai ya biya euro 1,000 kafin ya mayar masa da fasfo ɗinsa.
Idan kuka shiga ofishin daraktan, zai faɗa muku ku bar wayoyinku a wajen sakatare saboda sun san za ka iya naɗar wani abu da wayoyinku. Idan wani abu ya faru ba ku da hujja, sannan zai faɗa muku sai kun biya, wanda hakan ya saba doka. Ko kaɗan baya cikin doka.
Labaru irin waɗannan ba abin mamaki ba ne ga Malcolm da abokiyar aikinsa Aida Muli, wadda ta fuskanci cin zarafi wajen wanda ya ɗauke ta aiki a Bahrain da ke makotaka da ƙasar. Tare suka buɗe wata ƙungiyar ba da kariya mai suna Migrant Defenders.
Mutane sun daɗe suna hijira tun lokaci mai tsawo da ya shuɗe, don haka ba wai ina hana wani ya yi tafiya ba ne. Abin da muke ƙoƙari mu kawo shi ne ɗa'a a hijira. Za mu yi amfani da gangami da kuma kiraye-kiraye, mu faɗakar da mutane, ka gane? Mu faɗakar da masu ruwa da tsaki, mu isar da saƙo a ko'ina, kun gane ai? Mu isar da saƙo, mu isar da saƙo, mu isar da saƙo.
Saƙon da Malcolm yake nufin ya isar shine kamar haka: ba da damar shiga Qatar, ma'aikatan ƙasashen waje na buƙatar ɗan ƙasa wanda zai ɗauki nauyin zamansa a cikin ƙasar. Yawanci shi mai ɗaukar nauyi shine kuma mai ɗaukar aiki, shi yake riƙe da yawancin kowane baƙon haure na rayuwa da kuma aiki a cikin ƙasar. Yawanci masu ba da aikin har ƙwace fasfo ɗin ma'aikatan su suke yi, yayin da 'yan shekarun baya-bayan nan ƙasar Qatar ta yi wa dokokin ma'aikata garan bawul. Duk da haka ana ci gaba da nuna irin wannan iko akan ma'aikata sosai. Bayan komawar su can ƙasar Kenya, Malcolm da Aida suna da manya-manyan tsare-tsare da suka shirya a gaba. Suna so su haɗa ƙarfi guri guda da sauran ƙungiyoyin al'umma, su yi kira ga gwamnatoci a matakin cikin gida da ƙasashen waje, sannan kuma suna so su taimaka wa baƙin haure da masu son koma ƙasashensu don su magance ƙalubalen da suke fuskanta.
Ba za mu zauna mu naɗa hannuwa kawai ba. Idan ba mu yi komai ba, yanayi zai ci gaba da kasancewa yadda yake.
Dukkanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun yi kira ga hukumar FIFA da ƙasar Qatar da su kafa wani asusu domin baƙi ma'aikata, amma kawai yanzu an ƙi amincewa da wannan buƙata.
Abin takaici ne idan har sai mutane sun yi aiki mai tsanani da wahala da rasa rayuwarsu a ƙoƙarin ganin an gudanar da gasar cin kofin duniya cikin yin nasara. Hakika sai mun bankaɗo wannan ɓangare mai muni game da wannan gasa, domin kuwa shi yake rage ɗokin ganin wannan gasa. Amma zan faɗa muku wace ƙungiya ce ke ɗokin buga wannan gasa. 'Yan wasan ƙwallon ƙafar da suka rasa wasu gaɓoɓi na jikinsu a ƙasar ta Ghana, hakika ba za su bari a ba su a baya a ƙasar ba, amma ba za su bari a daƙile su ta kowace fuska ba. Amma akwai abu ɗaya da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Suna buƙatar a mai da hankali a kansu a Ghana kamar Black Star.
Ƙasar Ghana ce kan gaba a ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka. Ana buga wannan wasa a garuruwa da ƙauyuka a dukkanin faɗin ƙasar. 'Yan wasa masu ƙafa biyu na bugawa, haka ma waɗanda suke da guda ɗaya.
A sunana Samuel Kwanke Ope, mu ne muka kafa ƙungiyar ƙwallon nakasassu ta ƙasa. Na fara buga wasa a ƙungiyar nakasassu a shekara ta 2007.
Ƙungiyar wadda ta lashe kofin nahiyar sau biyu da kuma halartar gasar cin kofin duniya a karo da dama ta samu nasarori a shekarar 2021. Sun yi nasarar lashe gasar Kanab, gasar cin kofin nakasassu ta nahiyar Afirka a ƙasar Tanzania.
Mun lashe kofin gasar Maiden Amputee Cup na farko a Afirka. Mun je Argentina kuma mu ne ƙungiya na farko a Afirka da muka samu damar zuwa wasan kusa da na ƙarshe.
Amma yaya ake wannan wasa? Ga dai mai horaswa Benjamin Ama zai taimaka wajen fayyace lamarin.
Akwai bambanci tsakanin ƙwallon ƙafan nakasassu da waɗanda ba nakasassu ba. Bambancin shi ne ƙwallon ƙafan mu akwai satar gida, amma a ƙwallon ƙafan nakasassu ban mu da offside. Ƙwallon ƙafan nakasassu 'yan wasa bakwai ne. Ba wasa ne na haɗa jiki ba kamar yadda muka sani wasan da ake samun 'yan wasa 11.
Idan za mu jefa ƙwallo ba ma jefawa da hannunmu, muna bugawa ne kawai da ƙafarmu. Idan ƙwallon ka ta taɓa sandar dogarawa ka da gangan ko ka yi amfani da sandar wajen buga ƙwallon, laifi ne wannan, ko kuma idan ka yi amfani da dungulmin ƙafarka ka buga ƙwallon, shi ma wannan laifi ne. A ƙa'idar wasan duk wannan abubuwan da na faɗa idan mutum ya aikata su a ciki duk laifi ne.
Wannan duk dan a yi adalci ne, saboda dungulmin 'yan wasan sun bambanta wajen tsayi da iya motsa su. Domin samun damar shiga ƙungiyar sai an yanke kafar ɗan wasa daga saman gwiwa. Sai dai banda mai tsaron raga wanda shi kuma maimakon haka sai dai ya kasance mai hannu ɗaya.
Dukkaninsu za su yi wasa ne ba tare da taimakon gaɓoɓi na roba ba.
Dukkaninmu nakasassu ne, amma ba hakan yana nufin muna da kafar dama ko ta hagu ba. Wasu dama ce da su, wasu kuma ta hagu. Don haka idan ka so takalmi sai ku yi amfani da shi kai da abokinka, da haka ne kuma za ku taimaki junanku. Saboda ba zai yiwu ka jefar da ɗayan ba.
Aburi, mahaifar Samuel da ke yankin gabashin ƙasar Ghana, sananne ne wajen sassaƙa itace. Bayan da ya rasa ƙafarsa a wani haɗari tun yana ƙarami, sai ya koyi sassaƙa a matsayin wata hanya don samun buƙatun rayuwa. A yau wannan sana'a ce ke riƙe da shi.
Idan ina riƙe da itacen hannuna, wasu lokutan ƙwaƙwalwata za ta koya min yadda zan yi, ko kuma wasu lokutan idan na kalli itacen, siffar itacen ke bayyana min abin da zan yi da shi. A duk lokacin da nake sassaƙa, ba na gajiya, saboda da shi nake neman abinci na, don haka duk lokacin da na ga itace ina cikin farin ciki.
Sai dai kuma duk da alfaharin da Samuel yake yi da wannan sana'a tasa, yana kuma takaicin rashin tallafin kuɗi daga hukuma a wannan wasa, kamar yadda yake ga takwarorinsu na ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafar gasar da ba nakasassu ba, wato Black Stars. A shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta nakasassun ta fuskanci matsalolin kuɗi waɗanda suka haifar da rashin biyan tikitin jirgi da kuma uwa uba hana su shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafar nakasassu na duniya saboda zuwansu gasar cin kofin duniya a makare.
Gwamnati ba ta wani ƙoƙari akan ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa nakasassu. Hankalin kowa har da kafafen yada labarai duk akan ƙungiyar Black Star. Suna atisaye a filaye mai kyau, ga kyawawan riguna, komai mai inganci, amma mu komai mu muke siya da kanmu har takalminmu, ba ma samun wani albashi daga gwamnati mai kyau. Ya kamata su kula da mu gaba ɗaya saboda dukkaninmu 'yan wasan motsa jiki ne na ƙasa.
Duk da waɗannan ƙalubale, ƙungiyar na da kyakkyawan fata game da makomar wasan nasu a ƙasar, da fatan samun nasara a gaba a yayin da suke samun sabbin 'yan wasa.
Wasu daga cikinsu sukan ce ba za mu iya wasan ba, amma ni nake cewa za ku iya.
Shawarata ga 'yan uwana nakasassu a ƙasar Ghana ko kuma duniya baki ɗaya ita ce, idan kai nakasashe ne hakan ba yana nufin ba za ka iya yin wani abu ba. Kanka yana nan, idanuwanka suna nan, hancinka yana nan, kunnuwanka duk suna nan, hannayenka suna nan, ƙafarka ce kawai ka rasa. Don haka ina roƙonku, ina roƙonku, ina roƙonku kada ku gajiya, kada kuma ku zauna ba kwa wasa. Duk wanda yake da nakasa idan wani abu yake yi, za ka iya zuwa ka yi wasan ƙwallo.
Kamar yadda masu iya magana kan ce, nakasa ba kasawa ba ce. Ya kamata wannan zaburar da ku wajen yin rayuwar gaba da gaba. To kun san duka shirin nan ya mayar da hankali ne akan gasar cin kofin duniya na FIFA, amma kai tsaye muna ta magana ne akan gasar ƙwallon ƙafa ta FIFA ta maza. Akwai mata mata da za a yi a shekarar 2023 da ƙungiyar 'yan wasan ƙasashe irin su Bayyana Bayyana, Afirka ta Kudu, Zambia da kuma Najeriya da ke motsa karsashin nahiyar Afirka. Matasan 'yan mata na da burin zama alƙalan wasa a wannan mataki. A gasar cin kofin duniya na mata da a gudanar na ƙarshe, wakilai ne guda bakwai daga Afirka, alƙalai da masu taimaka musu. A Angola mun haɗu da wasu 'yan mata da ke alƙalanci a wasannin da ake a yankinsu.
Ana ƙara samun mata alƙalan wasa a filayen wasanni na yankin Bengo da ke ƙasar Angola. Maria Correa na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice. 'Yar shekara 22 ce kuma ɗaliba ce da ke koyon aikin jinya. Maria ta kasance tana alƙalanci a filin ƙwallon ƙafa sama da shekaru 7, kuma wannan wasa ita ce mataimakiyar alƙalin wasan.
Gogewar da nake da ita a duniyar alƙalancin wasa abu ne mai kyau, saboda ina daɗa koyo ne, ina ƙara horar da kaina ne a kowace rana. Fuskantar al'umma da 'yan wasa da manajoji ba abu ne mai sauƙi ba, sai kana da ƙwarin gwiwa sosai za ka iya samun irinsu a halin yanzu.
Maria ta san cewa kasancewa alƙaliyar wasa yana da wahala, amma alƙalancin wasannin ƙwallon ƙafa shine burinta. Maria tana so wata rana ta wakilci ƙasar Angola kuma ta yi aiki a wasanni na duniya.
Inda na samu ƙwarin gwiwa, ina da su da yawa. Misali manaja na, wanda shine shugaban alƙalan wasa. Francisco Mazalo na ɗaya daga cikin waɗanda suka bani ƙwarin gwiwa.
Wanda take koyi da shi, Francisco, ya yi imani da cewa mata na iya zama alƙalan wasa na gari.
Dukkanin nau'in aikinmu ya ƙunshi maza da mata, saboda haka mu babu wani jinsi da muke warewa a cikin wannan aikin namu.
Majalisar alƙalan yankin na Bengo tana so ta ƙara wakilcin mata a cikin harkokin wasanni.
Muna fata ƙarin wasu 'yan matan za su bi sahun Mariya su shiga aikin alƙalanci su ba da kati a inda ake da buƙata.
Ina jin daɗi duk lokacin da matasa ke burin yin abu mai kyau ko da kuwa akwai ƙalubale da za su fuskanta. Muna fatan alkhairi ga duk waɗanda ke aiki ko cimma burinsu. Yanzu lokaci ya yi da za mu hura usur mu tashi a cikin shirin namu na yau. Kada ku manta ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, Instagram da kuma tashoshinmu na YouTube. Ku aiko mana da ra'ayoyinku game da wanda kuke goyon baya a wannan gasar cin kofin duniya. Sannan za ku aiko mana saƙon email a 77@dw.com. Sarkodie da Zlatan za su naɗe mana tabarmar shirin da waƙar ta Hasta la Vista. Sunana Eddie Michael Junior, mun gode da kasance ku tare da mu. Allah ya ba mai rabo sa'a a gasar cin kofin duniya.